Sauti na 13, fiƙihu da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mujtahidi da muka ce a sautin da ya gabata dole a koma masa, yana da sharuɗa. Wannan mujtahidin ana ce mishi al-muqallad da fataha, sabanin al-muqallid da kisra. Al-muqallid da kisra shine wanda yake taklidi, yake koyi da malami. Amma al-muqallad da fataha shine mujtahidi wanda dole a koma masa. Shi wannan wanda za a yi takalidi da shi dole ya zamanto ya kai matakin ijtihadi, domin bai kai matakin ijtihadi ba, bai iya fito da hukunce-hukunce ba na shari'a daga madogararsu, to zai zamanto kenan muƙallidi ne takalidi da muƙallidi. Kamar wanda bai iya gyaran mota ba ne ya kai wajen wanda bai iya gyaran mota ba, ko wanda ba likita ba ya kai matsalarsa wajen wanda ba likita ba. To dole a samu ijtihadi a matakin farko. Na biyu, dole ya zama mai hankali. Hankali doka ce ta bai ɗaya gaba ɗaya a cikin kowane hukunci na shari'a. Hankali da balaga suna yawan shiga a cikin kowane babi. Sannan kuma wasu sun ce dole a mujtahidan ma ya zamanto a alam, cewa shin mujtahidi dole ya zama shine fi kowa? Misali, idan akwai likitoci baka lafiya, shin dole sai ka kai wajen wanda ya fi kowa zama ya fi kowane likita kwarewa, ko za ka iya kaiwa har wajen wanda ba ƙwararru ba? Da yawa sun tafi akan dole kai takalidi da wanda ya fi kowa kwarewa. Idan za ka yi matsala, dole kai ta wajen wanda ya fi kowa iya warwarewa. Mashhuri shine wannan. Kuma na'am, za ka iya koma wajen da ba shi ya fi kowa kwarewa ba idan wanda ya fi kowa kwarewa ya ce ka je wajen wani. A nan kenan fatawa ta wanda ya fi kowa kwarewa ce, tunda shi ya ce ka je wajen wanda bai fi kowa kwarewa ba, to a nan fatawa tasa ce. Sau da haka wanda ya fi kowa kwarewa idan ya ce ka je wanda bai fi kwarewa ba, to daidai yake da ka wanda ya fi kowa kwarewa, domin shi ya ce ka je wajen wanda bai fi kowa kwarewa ba. A gane sosai. Mashhurin magana sun hada da balaga, ko da ya fi kowa ilimi, to dole zama baligi, hukuncin shari'a bai hau kansa ba. Idan ya fi kowa ilimi amma bai balaga ba, har ila yau ba za a yi taklidi da shi ba, ba za a yi koyi da shi ba, da fatawarsa ba. Sannan dole zama iman. Iman a nan istilahi ne na fikihu. Yau ma'ana dole zamanto ya imani da wilayar Ahlul Bait, ya imani da wasiyan manzon Allah cewa bayan manzon Allah wajen Ahlul Bait za a karɓi addini. To sannan za a yi takalidi da shi, domin in ba haka ba zai karɓo maka fatoyi daga ruwayoyin wasu daban wanda suka saba Ahlul Bait ko ma maƙiyansu, ya kafa hujja da shi ya baka fatawa. A nan ya zamanto rushewa ne, ba wani abu sai rushewa. Saboda haka karɓa addini dole ya kasance daga wanda yake nakaltowa daga inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce a karɓa. Amma karɓa inda manzon Allah bai ce a karɓa ba zai jawo mutum ya rubta. Saboda haka mujtahidinka dole ya zamanto daga ina yake karɓo addini, wannan muhimmi ne. Sannan ya zamanto adali. Duk iliminsa, ko ya fi kowa ilimi, in ba shi da adalci, annan ma ba za ka yi takalidi da shi ba. Shi ma dai matsala ce da aka yi munakasha a kanta. Alayi halin mashhur ya tafi akan dole ya zama adali. Idan marja'i ya zamanto ba adali ba, ba zai ba a karɓi hukunci da gare shi. So da wanda yake ba adali ba zai iya sa son rai wani lokaci ya zo da fatawa yadda ya so. Sannan wasu sun yi riko da hadisi na kare kai, cewa wanda yake kare kai mai ke addininsa. Hadisin duk da ya kasance a sanadinsa da'ifi ne, amma mu ba ma la'akari da bahasin sanadi. Sannan kuma sabbin imamai tun wancan lokaci da malamai manya sun yi amfani da abin da ya kunsa, wanda wannan yake nuna gasgata wannan ruwaya. Abu na gaba, ya zama namiji, kada ya zama mace. Shi ma dai har ila yau mashhur sun tafi akan wannan, dogaro da cewa matsala ce mai girma, matsalar ba da fatawa.
Da take buƙatar kokoma mutane idan ya kasance a alƙalanci ba a sanya mace ba. Ina ga wannan matsala babba. Akwai rauni a cikin dalilai da suka zazzo, sai dai Mashhur ya ba da fatawa. Hakanan Mashhur ya ce dole a samu tsarkin haihuwa, da shege da ɗan zina dukkaninsu ba same su ta hanyar da shari'a ta yadda ba, saboda haka ba zai yi ba su kasance mushtahidai marja'ai da ake koma musu. Ko da sun zama mushtahidai, amma ba zai yi ba a yi takalidi da su, ba su cika sharuɗan zama marja'ai ba, makoman mutane, saboda an same su ba ta hanyar tsarki ba. Matsala ce da aka kwatanta ta da wasu matsaloli, kamar misali matsalar alkali, dole zamanto ba ɗan zina ba, ba shege ba. To haka ma aka kiyasta wannan matsala da wayancin matsaloli. A wannan fatoyi kowanne yana iya koma marja'in sai ji, amma galiban mashhuri da risala amaliyan ka ɗauka za mu ga wannan dokoki malamai sun kawo su cewa lallai sai mutum ya cika wannan sharuɗa sannan zai iya zama marja'in mutane da za a yi takalidi da shi. Sharaɗi na ƙarshe da Mashhur ya ƙara na sharuɗan mutum ya zama marja'i da za a yi takalidi da shi shine ya zama raye. Amma Mashhur ya tafi kan cewa idan da za a yi takalidi da rayayye sai ya rasu, to za a ci gaba da takalidi da shi. Wasu kuma sun ɗora matsalar ci gaba da takalidi da mamaci ya dogara da fatawar wanda ya fi kowa ilimi rayayye. Babban ma'auni shine rayuwarsa, banda wannan sharuɗa da aka kawo, sannan ƙari akan haka ya zamanto rayayye. Don mun duba risaloli amaliya za mu ga waɗannan matsaloli daga manyan malamai masu girma, Allah ya tsawaita rayuwarsu. Da wannan ne za mu ce kenan manya-manyan sharuɗan marja'i wanda za a yi takali da shi su ne ishtihadi da hankali. Don ya zama mujtahidi ya zama mai hankali, an yi saɓani kan ya zama mafi ilimi ko kuwa. Da wannan sharuɗa uku in suka tabbata manya, ya zama marja'i mujtahidi wanda za a yi takalidi da shi. Shaharar fatawa ta malamai ta ƙara mana da balaga, dole zama ya kai matakin mukallaf. Mun riga mun yi maganar balaga a sauti da ya gabata, sauti na 11. Sannan iman shi ma sharɗi ne, ya zamanto daga Ahlul Bait ke karɓa. Wannan istilahi ne, ba ana nufin wanda ba shi ba ba mumini ba ne, a'a. Imani a nan istilahi ne na fiqihu, ma'ana sharaɗin ya zamanto daga Ahlul Bait yake karɓar iliminsa. Sannan ya zamanto adali. Idan marja'i ya zama fasiki, yana ƙarya, yana shan haram, ko yana keta hurumin Ubangiji, ko kuma yana cinye dukiyar Allah ba bisa haƙƙi ba da sauransu, to wannan ya faɗi daga marja'iya gaba ɗaya, bayan da za a yi takalidi da shi. Hakanan ma ya zama namiji, ba takali da mace, duk da akwai maganganu da yawa kan wannan matsala, da kuma matsalan nan ta ya zama ba ɗan zina ba, ba shege ba. Sai kuma ita ma matsalar rayuwa, dole ya zama rayayye. Waɗannan su ne sharuɗan da Mashhur suka kawo akan sharuɗan wanda za a yi takali da shi, wato marja'i, ma'ana makomar mutum a wajen hukunce-hukuncen shari'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.